Mai tambaya na farko ta ce, malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Da Allah malam, ina son a yi man ƙarin bayani akan manzannin da aka aiko ma Fir'auna shi kaɗai.
To, na farko kamar yadda ya tambaya, shi Fir'auna ya yi zamani ne amma ba manzanni ne aka aiko mashi ba ɗaya bayan ɗaya. A'a, ya yi lokaci ne da al'ummomi da yawa. Na farko, Fir'auna ya yi zamani da mai kuɗi, ya yi zamani da malami, ya yi zamani da wa? Da annabi, ya yi zamani da cikakken buhade, kuma ya yi zamanin lokacin da aka nuna mashi ayoyi wannan na zahiri, ya yi kuma lokacin da aka zo mashi da aya ta littafi. Na farko, Fir'auna ya yi zamani da Ƙaruna. Inna Ƙaruna kana min ƙaumi Musa fa baga alaihim. Kenan Annabi Musa da ya zo yin gwagwarmaya, ya yi gwagwarmaya da Fir'auna kuma ya yi gwagwarmaya da wa? Da Ƙaruna. Kaga Fir'auna mai mulki ne, shi kuma Ƙaruna fa, shi kuma Ƙaruna mai kuɗi. Sannan Annabi Musa sai ya zo ya gwagwarmaya da mugun malami, shine Samiriyu. Shi ma ya yi gwagwarmaya da shi tsawon lokaci. Sannan ya yi lokaci da ya zo ya nuna mu'ujiza kawai ta zahiri, ya nuna farin hannu, ya nuna macijiya, ya nuna wato PTC ayatin, ayoyin guda tara ne. Farsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin. To ana nan kuma wani lokaci sai aka aiko da Attaura, aka zo aka karanta masa Attaura. To ita Attaurai ita ce ta zamani da annabawa da yawa, ba wai shi Fir'aunan ne ya yi zamani da annabawa da yawa ba. Karanta masa ayin ya fahimce ta. Inna anzalna tawrata fiha hudan.
Inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur. Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu.
Ya isa. Allah ce inna anzalna tawrata, lalle mun saukar da Attaura. Fiha hudan, cikin Attaura akwai shiriya, wa nurun, kuma akwai haske. Ita Attaura ya hukumu bihan nabiyuna, annabawa da yawa sun yi hukunci da ita. Ina fata an gane karatun. To shine ma'anar karatun cewa akwai annabawa da suka yi amfani da Attaura da yawa, amma ba shi Fir'auna ne ya zamani da annabawa da yawa ba. To yaya?
Sai mai tambaya ta gaba. Ya ce, malam, ina tambaya, to kusan da Larabci dai ya rubuto tambaye domin mutumin Sudan ne. Yana magana dai ne ina jin akan dan abin da ake kwalkwale haƙori da kuma asawaki. Ya ce sun halatta a yi su a cikin azumi?
To, aswak kenan da al-ma'jun, ma'junul asnan ko? Ma'junul asnan shine wato toothpick, abin da ake kwalkwale haƙori da shi, yana tambaye shi da azumi ko ya halatta a yi shi. To, na farko dai me ka ci tukun? Shi da wannan abin da ake kwalkwale haƙori, ai sai an ci nama ko an ci wani abu, bayan an gama ci sai kuma a ɗauko a kwalkwale haƙori, haka ne? To ya azumin jemage kake yi? Na farko shi kamewa daga ci da kamewa daga sha da kamewa daga mu'amala da iyali shi ake kira azumi. To duk wani abu da zaka tsokano kuma har wani abu ya wanzu cikin bakinka, akwai buƙatar ka guje shi, ka yi haƙuri sai bayan an sha ruwa, duk abin da kake so sai ka yi. Wannan shine mafi a'ala. Ina fata an gane. To ya mai tambayar gaba take cewa?
To mai tambaya na gaba ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam, da fatan ka sha ruwa lafiya, kuma Allah mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya ƙaro kuɗi masu yawa masu albarka.
Amin.
Kamar yadda kake ambata yau da kullum.
Na'am.
Ya ce, malam, ina son a fassara man tahiya.
Tahiya yake so a fassara mashi. To ja ta aram. To, tahiyan nan mun gaya maku iri-iri ce, ta kai kashi bakwai. Ya faɗi wadda za a fassara mashi? Akwai wadda aka hisabawa da ita nan, attahiyatu lillahi ko? Shaya attahiyatu lillahi, wato gaisuwa mai, kamar mai amfani ma dai a fassara maka ita. Wai ka ma zama wanda ka rubuto mata tambayar nan kawai. Ya haya masu suka ne fa? A'a, dan Allah ka bari. To, na farko abin da ke ƙunshi a cikin tahiyya kamar irin gaisuwa ne ake yi wa Allah, a ce attahiyatu lillahi, Kalmar tahiyya tana nufin gaisuwa. Wa iza huyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wa iza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa tahiyyatuhum fiha salam. Kalmar tahiyya ɗin nan tana magana gaisuwa ne, kamar irin ka tadda mutum ka ce wani ina kwana, an kwana lafiya, ya gajiya, ina fata an gane. To shine su masu yin tahiyya suke yi wa Allah, kamar ka zo ka tadda abin da ake wa ɗan adam a yi mashi, shi kuma Allah ce ya halicci samman bakwai da ƙasan bakwai cikin kwana 6, ya ce wa masana min lugub, ba mu gaji ba. Shi kuma gaisuwa dama an kirkire ta ne, a cikinta dole akwai kalmar ina gajiya. Kuma duk girman mutum, duk ɗaukaka shi, duk karama shi, in ka ce mai ina gajiya baka ja shi ba, saboda in dai kai ɗan adam ɗin ne akwai gajiyar tare da kai. Ai ya ce maka laqad khalaqnal insana fi kabadin, shi wanda yayi ka din ya ce in dai ɗan adam ne, Allah ya ce cikin wahala ne shi, sai ya wahala dole. Saboda akwai abubuwan da ba yanda za a yi ma sai kayi da kanka. A batta kai ka zama mai kasaita, komi ake sai an buɗe mota ka shiga, riga ma saɓe maka ake, to wanka fa? Da ka ga mutum zanne ana mashi wanka, ina tabbatar maka matsala aka samu. To sai shiga kewaye kuma ba haya da fitsari, ko yi ma za a yi ranka ya daɗe, lafi taimaki ranka ya daɗe, dole sai ka yi. To shine Allah ce fi kabadin, a wahalce aka yi ka, inda kai ɗan adam ne dole sai ka wahala, duniya ce. Kuma idan ka zanna ma ka ci gaba da hutu, da ka je likita ya auna ka sai ya ce a riƙa motsa jiki. A rai kuwa kabadin ta tabbata, he ka gaggarta kekan kato yana gudu ba gaira ba dalili, likita ya sa shi ya ce motsa jikin shi dole, saboda duniya ka zo, ai ba lahira ba ce. Kuma idan aikin ya ba yawa saboda duniya wahala ce, kuma in ka zama lebura kana aiki baka hutu, likita in ya auna ka sai ya ce ka riƙa hutawa. Saboda laqad khalaqnal insana fi kabadin. Kuma wata rana sai ka yi rishin lafiya, daɗi ce, to ka ba wani ka ce ya yi ma ita, dole kai za ka yi ta. Ina fata an gane. Akwai abubuwa da yawa a cikin duniya wanda ba su da buƙatar wakilci, dole kai ne za ka yi wannan aikin. To yaya? Amsar da za a baka shine attahiyatu lillahi, ni ban ga dalilin da zan fassara maka ita ba. Attahiyatu lillahi, gaisuwa ta tabbata ga Allah. Azzakiyatu lillahi, tsarkakan kalmomi sun tabbata ga Allah. At-tayyibatu salawatu lillahi, daɗaɗa da tsarkakan kalmomi sun tabbata ga Allah. Wassalamu alaina, amincin Allah ya tabbata gare mu, wa ala ibadillahi salihin, ya kuma tabbata ala ibadillahi salihin, akan bayin Allah waɗanda suke tsarkaka salihai na ƙwarai. An fassara maka, me zaka da ita? Wai ka san dalilin da yasa na fassara ma? Dan ma kaka ce ka iya shege kace bai san fassarar ta ba. Kawai shine dalili, saboda sharrin su yawa gare. Sharrin su yawa gare, in ka makale wani wuri suna iya bullowa ta wani wuri. Ta yaya?
Sai mai tambaya ta gaba ya ce, malam, ina son a fassara man wata aya a cikin Suratul Fajr, aya ta 2 kenan, inda Allah ya ce a ko
Jawo ta mana, wal fajr.
Wal fajr.
Alfijir yana daga cikin ayoyi.
Wa layalin ashr.
Darare 10 su ma suna daga cikin ayoyin Allah.
Wa shaf'i wal watr.
Wa shaf'i, komi da Allah ya yi shi bibiyu yana daga cikin ayoyi. Wal watr, haka shi kanshi da ya kanshi guda ne bai da na biyu, shi ma aya ce.
Wannan aya ce ta biyu ke so da.
To ya ma ta biyun ce yake nema ko? To shikenan. Sai tambayar gaba. Ko da ke akwai malaman da suka ce rantsuwa ce nan, to bari mu fassara shi a matsayin rantsuwa yadda suka saba. Wal fajr, karanta.
Wal fajr.
Na Allah ya ce yana rantsuwa da alfijiri.
Wa layalin ashr.
Aka ce Allah yana rantsuwa da darare 10.
Wa shaf'i wal watr.
Allah yana rantsuwa da komai da ya shi dai kuma kanshi.
Wal laili idha yasr.
Allah yana rantsuwa da dare lokacin da yake tafiya.
Hal fi zalika qasamun lizi hijr.
Yanzu cikin wannan ayoyin akwai rantsuwa lizi hijirin ga ma'abucin hankali. Kaji shaye hal fi zalika qasamu, yanzu cikin waɗannan ayoyin akwai rantsuwa lizi hijirin ga ma'abucin hankali. Yanzu mai hankali ya ce akwai rantsuwa nan.
Kana gamawa sai Allah ya tambaye ka. Ya ce hal fi zalika qasamun, yanzu cikin wannan akwai rantsuwa da zai hijirin ga mabucin hankali. Ta yaya? Sai wace tambayar gaba?
Sai tambayar shi ta gaba. Ya ce a cikin suratun Nisa'i akwai wata aya ta 59 inda Allah ya ce ku bi, ya ku masu imani, ku bi Allah da manzansa da ma'abota al'amari.
Ja aya mana, ya ayyuhal ladzina amanu adi'u Allah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku bayi waɗanda suka yi imani, adi'u Allah, ku yi wa Allah da'a, wa adi'ur rasula, kuma ku yi wa annabi Muhammad da'a, wa ulil amri minkum, kuma ku yi biyayya ga magabatanku. To idan aka samu wani saɓani fa?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Allah ce fa in tanaza'tum fi shay'in, amma in kuka yi jayayya kan wani abu mai alaka da addini, to shi farudduhu ila Allah war rasuli, ku mai da abin zuwa ga Allah da manzo. Saboda haka ku jira mi Allah ya faɗa. Ba ku da hanyar jin abin da Allah ya faɗi kuma sai ta hanyar annabi. Da haka duk sanda za a yi magana Allah, dole a kawo manzon Allah, don shine ɗan saƙon. To idan an samu saɓani kan wani abu, nan ba a kawo ulil amrin ba. Wannan shi ke gaya maka cewa su ulil amri ba su za su tsago doka su baka ba. An ce kai masu da'a ta zamantakewa. Shin Allah bai ce a yi biyayya ga uwa da uba ba? Uwa da uba ba a ce a kyautata masu ba? To za su zanna ne su tsara maka doka su ce haka za ka yi ibada? Amma duk mai hankali ai yana masu biyayya irin wadda ta dace. Saboda haka sai aka ce nan ma wa ulil amri minkum, ku yi biyayya ga magabatanku, hatta sarakuna da manyanku na ƙasa suna daga cikin waɗanda za ku yi masu biyayya, amma biyayya wadda ta dace da su. Ina fata an gane. Yanzu duk yadda kake da musulunci, kana Najeriya, kana rayuwa ne ƙarƙashin constitution, kuma dole sai ka yi amfani da wasu dokokin shi, amma ba a fannin ibada ba, a fannin zamantakewa. Zan tambaye ka, da ka sayo mota, ka mata lamba ko haka ka riƙa yawo da ita? To jawo aya ko hadisi wanda ya ce a yi masu. Dokar ƙasa ce, dole ka bi ta. Katin ɗan ƙasa, in ba shi ba a buɗe ma akawun. Aya ce ko hadisi? Dokar ƙasa ce. Ta yi Makka ba fasfot, ai kana so ka yi aikin hajji. To kaga doka ce ta ƙasa, kenan ka lura, ulul amri dole a yi masu ɗa'a, amma fa in tanaza'tum fi shay'in, idan wani abu ya faru na jayayya mai alaka da addini, to shi kuma farudduhu ila Allah war rasuli, ga Allah da manzo za a dawo, su kuma ulul amri nan ba su ciki. Ina fata an gane. Ka san wani ya ɗauka ulul amri ɗin nan irin shehunnan shi su ne ulul amri, su ne za su kawo musu doka, su ma aiki ne gaban su, su zo su bi Allah da annabi. Man yudi'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Man yudi'ir rasula, duk wanda yayi wa annabi da'a, faqad ata Allah, ya bi Allah. Amma da'a ta zamantakewa, mu'amala, wannan dole na ƙasa ya bi na sama, ko a makaranta ɗaya ko a gida ɗaya, wa dole ne ƙanin shi ya mai biyayya in dai gidan ƙwarai ne. Ina fata an gane. To amma wannan biyayyar da yake maka, ai ba shi zai riƙa baka doka ya ce ga yadda za ka yi ba, dole da kai da shi in abota ne ku saurari Allah. Haka ne? To yaya? Mai tambaya take ci gaba.
Mai tambaya ta gaba ta ce, Malam, na ji malamai na cewa idan mace za ta fito mata aure ba ta shafa turare.
Malamai sun yi bayani cewa duk wai wadda ta shafa turare ma in ta hito, to wai cikin tsinuwa Allah take, mala'iku rahama za su ci gaba da tsine mata har ta koma. Farrai kuwa, yana nan hadisi kuma ingantacce wurin masu shi. To wannan ba gaskiya ba ne. Ita shi kan shi turare fannin ado yake, ko kai namiji kana iya shafawa, kuma mace tana iya shafawa. Saboda haka bai da wani aibu a ciki. Har labari aka baka wa cikin gidan aljanna, khitamuhu miskun wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Sannan ka karanta suratul Rahman ta baka labari mana. Karanta mashi da Allah, Ar-Rahmanu.
الرحمن علم القرآن.
Yace Ar-Rahman, sarki Allah mai rahama, allama al-Qur'ana, shi ya sanar da ɗan adam Qur'ani.
خلق الإنسان علمه البيان.
Yace Ce khalaqal insana, shi ya halicci dan adam, kuma allamahul bayan, ya sanar da shi bayani.
الشمس والقمر بحسبان.
Allah ce ash-shamsu wal qamaru, rana da wata, Allah ce na yi su ne bi husbanin, dan lissafi.
والنجم والشجر يسجدان.
Tauraruwa da sauran itatuwa dukkansu suna yin tawazi'u ga Allah subhanahu wa ta'ala.
والسماء رفعها.
Sama kuma Allah ya ce shi ya ɗaukaka ta.
ووضع الميزان.
Sannan kuma shi ya aza mizani, abun awo. Gaba.
ألا تطغوا في الميزان.
Ya ce kakku ƙetare iyaka a cikin mizani, abun awo. Mu tafi sai ka je aya ta 10.
وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ya ce wa aqimul wazna bil qisti, ku tsaye da sikeli da adalci, wala tuksirul mizan, kakku tauye mizani, abun awo.
والأرض وضعها للأنام.
Ya ce wal arda, ƙasa kuma, wada'aha, mun aje ta ne, mun shimfiɗa ta, lil anami, don halittu.
فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام.
Fiha, a cikin ƙasar nan, fakihatun, akwai kayan marmari, wan nakhlu, ga dibino, zatul akmam, ma'abucin kwalfa.
والحب ذو العصف والريحان.
Wal habbu, ga ƙwaya kuma mun yi ta, zul asfi, ma'abuciyar zangarniya wadda za a ebo a sussuke a hidda tsaba, war raihanu, ga kuma kamshi. Kalmar ar-raihan kenan. Saboda haka kuma zaka ce haramun ne. Ta yaya? Wace tambaya kuma gaba?
Tambaya ta gaba. To, tambaya ta gaba ya ce, Malam, idan mutum ya je umara zai yiwu a ringa kiran shi Alhaji?
Allah shiga fata. To, na farko ita kalma Alhaji tabbas har Larabawa suna yin amfani da ita. Ko wani da na taba ji, shi ma karatu yake, sai na ji yana bayani yana cewa nan Afirka ne kaɗai ake cewa Alhaji, saboda su suna nufin Alhaji baƙo kenan. Saboda haka amma su can Larabawa ba su amfani da kalmar. Gaskiya ba haka ba ne. Ƙasashen Larabawa da na je tabbas suna ce ma mutum Alhaji. Kalmar Alhaji kuma wanda yake cikin hurumin yin wannan aikin hajji shi ake kira Alhaji. Sunan abin da kai din ba kalmar hajji ba ne, umara ce kai. He dai Hausawa ka ce su taimake ka su riƙa cewa al'umra maimakon Alhaji, saboda kai umara ce kai. In ka matsa sai an ce ma, saboda an ce ma Alhaji ƙarya aka yi, saboda ai kai ba kai aikin hajji ba. Su Hausawa akwai abin da suke nufi da suka ce ma Alhaji, suna nufin wanda ya yi aikin hajji a ƙa'ida suke nan, su haka suka aje. Dan ko mutum bai san kamar aka ce Alhaji, to ana nufin kai ɗin kayo aikin hajji. Kai kuma tun da umara kai sai ka ce to a riƙa ce man al'umara, tun da dai kana buƙatar haka. Kuma shi akwai lokacin da in mutum ya girma, girman shi ya kai girma, in dai ba gaban shi ba ne, to ba a ma kiran shi da wani suna sai gayan sunan shi in ɗaukaka shi ta ɗaukaka. In dai girman shi ya kai girma, gaban shi ne ba wanda zai kira sunan shi, amma in bai kusa, wannan sunan nashi kawai za a kira na yanka. Eh, kuma ba a ce baka mutunta shi ba. Na ma misali da manya-manya a ƙasar nan, ko manya ne masu wadata, ko manyan malamai, ko manyan masu mulki, duka za ka ji da sunansu ma ake kiransu, ko a faɗi sunan garin kawai. Yanzu da ka ce Ɗahiru Bauchi, kowa ya san wanda kake nufi, kuma ba wanda zai ce ka mai wulaƙanci, ko a ce Gumi ai shiru, kowa ya san abin da kake nufi. Haka ne ko ba haka ba? Bari ma kan gwamnoni, sai a ce Ja'far, kai ka san babban malami ne. Haka sai a ce ai Masari ya ce kaza, El Rufa'i ya ce kaza, Ganduje ya ce kaza, Buhari ya ce kaza. Sun je Maka ko ba su je ba wai? Mangala ya ce kaza, Dangote ya ce kaza, wai ba su je Maka ba? Kai ka ba taɓa ji an ce Alhaji Mangal ko Alhaji Dangote? Saboda haka shi yawanci wannan duk na mai neman suna ne. Wani kila biya mai akai, gaskiya in ba ku ce mai Alhaji ba, ba ku mai adalci ba. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. الفاتحة.